Ga wanda yake fama da matsalan ƙurajen fuska ko kuma tabo ya miki yawa a fuska, fuskar ki tana yawan ƙuraje ko kuma tabo ya miki yawa a fuska, tabo ko kuma fatar fuskar ki tana tattarewa, duk wani matsaloli na fata dai da ake so a rabu da shi, la'alla mace ko namiji, wannan maganin mun kawo shi ba iya mata ba, har maza suna iya amfani da wannan haɗi. To za a nemi ganyen darbejiya wanda ake cewa bedi ko kuma darbejiya ko kuma maina, yawwa, da Turanci kuma ana cewa neem. To leaves ɗin ganye kenan, shi za a nema. In aka nemi ganyen da ɗan dama, in aka nemi ganyen da ɗan dama, sai a ɗan daka shi. In aka daddaka shi, zai ɗan fitar da ruwa. To wannan ruwan shi za a nema, sai a duka shafawa a fuska. Ko kuma in kin samu ganyen darbejiya ɗin, sai ki shanya shi shanyar inuwa ya bushe. In ya bushe, sai a daka ya gari. In ya gari, sai ki riƙa kwaɓawa da ruwa, sai kina shashafa a fuskar ki duk inda taban nan yake. Sai in aka shafa, sai a bar shi kamar minti 30. Duk wani matsala na fata ana iya sawa, sai a bar shi kamar minti 30, sai a je a yi wanka ko kuma a je a wanke. To wannan yana gyara fata sosai, yana gyara fuska sosai, yana cire tabo, yana cire ƙuraje da duk wani matsaloli na fata. Da izinin Allah za a iya amfani da shi domin a amfana. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙo ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Idan kuma a YouTube kuka ci karo da wannan bidiyon, muna roƙo ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.